Fadar White House ta Amurka ta kare matakinta na bawa Ukraine tallafin wasu nau'ukan bama-bamai masu 'ya'ya da sama da ƙasashen duniya 100 suka rattaba hannu kan yarjejeniyar hana amfani da su saboda matuƙar haɗarin su. Shugaba Joe Biden ya ce mataki ne mai wahalar gaske da aka ɗauka, to amma ya zama dole duba da yadda makaman Ukraine ɗin ke ƙarewa a yaƙin da take yi da Rasha.
The US argues that Moscow has been using cluster munitions with far higher dud rates.
Wakiliyar BBC ta ce Amurka ta yi zargin cewa Rasha ta jima tana amfani da irin waɗannan bama-bamai, hasali ma waɗanda suka fi nata haɗari, tun bayan ƙaddamar da mamaya akan Ukraine. Tuni dai shugaba wato shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya yi godiya ga Amurka akan wannan tallafi da ta ba su. Rasha ta ce ko a jikinta. Kamfanonin dillancin labaran Iran guda biyu sun rawaito cewa an rataye wasu mutane biyu da ake zargi da hannu a wani mummunan hari da aka kai wani masallacin mabiya mazhabar Shi'a a kudancin birnin Shiraz a bara. Harin, wanda ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kaiwa, ya kashe akalla mutane 13 tare da jikkata wasu da dama. Tun a watan Maris kotu ta kama su da laifi akan abin da ake zargin su da aikatawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an zartar da hukuncin kisa kan mutane 200 a Iran a bana kawai. Ƙungiyoyin agaji a Brazil sun ce mutane takwas ne aka tabbatar da cewa sun mutu yayin rugujewar wani bene a wajen birnin Recife da ke arewa maso gabashin ƙasar. Sun haɗa da yara biyu, ɗan shekara 8 da ɗan shekara 5. Ana ci gaba da ƙoƙarin gano ragowar mutanen da ginin ya danne. Hukumomi a ƙasar sun ba da umarnin kwashe mutane daga wasu gidaje da ke maƙwabtaka da benen saboda mai yiwuwa ruwan sama mai ƙarfin gaske ya ƙara haifar da barazana. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin gamin Gambiza a Holland ta wargaje bayan da ta kasa cimma matsaya akan wato tsauraran manufofin shige da fice. Firaministan ƙasar Mark Rutte ya ce ya miƙa takardar murabus ɗin ɗaukacin majalisar ministocin ƙasar.
Het is geen geheim dat de coalitiepartners.
It's no secret that the coalition.
Ya ce ba abu ne boyayye ba, tunaninmu kan shige da fice ya bambanta, don haka a yau mun yanke shawarar cewa abu ne wato ba abu ne mai yiwuwa mu iya yin tarayya akan matsaya guda ba. Yanzu dai gwamnatin za ta ci gaba ne a matsayin ta riƙo. Za a gudanar da sabon zaɓe, amma sai can wuraren tsakiyar Nuwamba. A baya-bayan nan ne dai aka yi ta tada jijiyar wuya akan wata manufar Firaministan ta takaita iyalan 'yanci rani da za a sake haɗawa da danginsu, musamman ma ƙananan yara, ko da kuwa suna cikin ƙasar. Ƙasar Latvia za ta kafa tarihi a yau ta hanyar samun shugaban ƙasa na farko a faɗin duniya da ya bayyana kansa a matsayin ɗan luwaɗi daga Tarayyar Turai kuma daga tsohuwar Tarayyar Soviet. Ana sa ran za a rantsar da Edgar Rinkevics idan an jiman nan.
Mr. Rinkevics first came out in 2014 and has been a vocal champion.
Wakilin BBC ya ce a shekarar 2014 ne Mr. Rinkevics ya fara fitowa fili ya bayyana kansa a matsayin ɗan luwaɗi, kuma ya yi shuhura wajen kare 'yancin masu auren jinsi tun fil azal. Ko da yake an sha samun da dama da ke riƙe da wato da ke riƙe muƙaman gwamnati a Turai, amma wannan ne karan farko da aka samu ɗan luwaɗi a matsayin shugaban ƙasa. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma za mu je ga rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Amurka ta tabbatar da bayanan da ke cewa za ta baiwa Ukraine bama-bamai masu 'ya'ya domin taimaka mata a yaƙin da take yi da Rasha. Ƙasashe sama ne a duniya, ciki har da ƙawayen Amurkar, suka haramta amfani da waɗannan bama-bamai waɗanda ke tarwatsewa su watsu, wato su watsa 'ya'yansu. Gwamnatin Ukraine ta jima tana matsawa akan a bata bama-baman, abin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke bayyanawa a matsayin masu halaka jama'a, sannan zai iya kasancewa haɗari ga farar hula tsawon shekaru. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Shugaba Biden ya ce wannan shawara ce mai wuyar gaske da suka yanke, saboda haka ne ma ya sa batun ya ɗau lokaci kafin a yanzu su zartar da shi bayan nazari tare da la'akari da cece-kuce da illolin da za a alakanta da matakin. Ƙasashe da dama sama da 100 ne dai waɗanda suka hada da yawanci na ƙungiyar tsaro ta NATO, ƙawayen Amurka, suka haramta amfani da wannan irin bam mai 'ya'ya, wanda duk inda aka harba shi yakan watsu a wuri mai faɗin gaske.
Inda wasu 'ya'yan kan ɗau lokaci ba su fashe ba, hakan ke zama wata babbar barazana ga fararen hula. Bugu da ƙari, yana kisan kan mai uwa da wabi kamar kaɗar 'ya'yan kaɗanya. Duk da haka, ɗan majalisar dokokin Ukraine, Oleksiy Goncharenko, ya yi maraba da matakin na Amurka.
Ukraine needs ammunition strongly, and cluster ammunition is something which can make a difference.
Ya ce, Ukraine na buƙatar makamai sosai, kuma wannan bam abu ne da zai raba gardama a fagen daga. Kuma a shari'ance Ukraine tana da dukkan wani 'yanci na amfani da shi, saboda mu da Amurka ba wanda ya sa hannu a yarjejeniyar ta haramta amfani da bam mai 'ya'ya. Kuma idan ana maganar batun dacewa ne, muna da dukkanin wani 'yanci na amfani da shi, saboda Rashawa suna amfani da shi sosai.
We have all the right to use it because Russians are using it extensively.
Burin baiwa Ukraine wannan nau'in bam da yake haramtacce ga ƙasashe da dama da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam shine taimakawa ƙasar a martanin da take mayarwa Rasha na hare-hare a ƙoƙarin da take yi na tarwatsa bangon tsaron dakarun Rasha da kai ga sake kwato yankunanta da Rasha ta kama, a ƙarshe kuma ta yi galaba a yaƙin.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, rundunar sojin ƙasar Bataliya ta 223 ƙarƙashin rundunar Hadarin Daji da ke faɗa da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin ƙasar ta ce ta ceto sama da mutane 60 a farmakin da ta ƙaddamar kan 'yan fashin daji daga jihar Kebbi zuwa Zamfara a cikin baya-baya, wato a cikin kwana 9. Sun haɗa da mutum 24 da aka ceto yayin wata arangama da 'yan bindigar a yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Kwamandan rundunar ya ce suna ƙoƙarin kakkaɓe 'yan bindigar domin bawa manoma damar komawa gonaki domin noma abinci. Brigadier S. Ahmed shine kwamandan wannan runduna, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Awal Ahmad Janyau.
Mun shiga wani waje da ake kira Kabugu Lamba a nan Maru Local Government Area na Zamfara State. Amma dai tun daga operation ɗin fara tun daga Kebbi State ne muka faro, mun kwato mutum 24 a nan Kabugu Lamba na Maru Local Government Area. Kuma tun da muka fara operation ɗin kamar kwana 9 da suka wuce mun kwato mutum sun fi 63. Muna ta ƙoƙari ne saboda damuna ta kan kama, talakawa kuma sun a wasu wurare sun kasa koma shiga daji su yi noma.
To kamar waɗannan da kuka kwato mata ne ko maza da mata da yara?
Kamar akwai ƙaramin yaro guda ɗaya, akwai kuma mata su 9, sauran duk maza ne da samari haka. Har da dattawa, har da wanda zai iya tafiya saboda ya wahala, suna yana ɗaure kamar tinkiya a cikin rami wajen wata 2. So bai ba su ko iya takawa wasu su, sai da muka ɗauko su aka sa akan saman mota aka dawo da su.
To kamar yadda kai maganar ga damina ta kan kama a yankin Ɗan Sadau da wani yanki na Shinkafi, suna kukan cewa kamar 'yan bindiga sun masu ƙawanya sun kasa zuwa gonakinsu. Akwai wani abu da kuke yi haka na ƙoƙarin ganin su mutane sun je ga gonakinsu?
A ƙwarai kuwa, kaga kamar akwai a Shinkafi a ranar Lahadi mun kwato mutum 12, a ranar Talata mutum 7, wajen su Kware Dutse, duk inda muka je muna arangama da mutanen nan, muna koran su saboda talakawa su samu su yi noma. Haka wajen Ɗan Sadau ma.
Ana cewa har da kai kanka ke jagorantar wannan farmaki kan 'yan bindiga.
Eh, ai ta kama dole ne, kaga ba faɗa da muka saba yi ba ne da za a ce mai gida yana can baya sai zai ɗauki telefon yana magana cewa ai kaza ai kaza. Wani lokaci takan kama da zan matsa gaba, haka za a bi shi.
Kamar wani ƙalubale kuke fuskanta na tunkarar matsala ta tsaro a Zamfara?
Babban ƙalubalen mu shine mutane masu goya ma waɗannan 'yan bindigan baya, saboda duk abin da muka yi sai sun gaya musu, duk motsin da muka yi sai sun gaya musu. Amma kuma a magana ta adalci, waɗansu ba dan son ransu suke mika suke ba su asirin abin da ke muke yi ba, saboda su ma suna kan a matsa suke, suna tsaka mai wuya ne. Za a tare mai kosai tana bakin gari a ce mata da duk ranar da soja suka zo suka taɓa mu, baki gaya mana soja sun wuce ki ba, to za mu kashe miki wane da wane da wane da wane. To ai ka ko duk sanda soja ya wuce dole ka faɗa musu cewa soja ya wuce. Amma kuma akwai ɓata gari yan gwada gurbi da su kuma dan kuɗi suke yi ko kuma dan wani abin duniya, da duk abin da ya faru sai sun faɗa ma mutanen banzan nan. Har yan uwansu ma sukan kai labari akan yan uwansu, balle mu su da muke bare.
Brigadier S. Ahmad kenan, kwamandan rundunar Hadarin Daji ta sojoji.